Shukran. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Eh, lalle. To kashi. Haɗin gwiwar Turai. Kun san da ba abin da bata yi ba. Ba irin makircin da bata yi ba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma wannan ya zo ne bayan da waton ƙasar Faransa take ƙyashinmu. Kun san da cewa ƙasar Faransa ba ta ƙamnar mu har abadan abada. Bisa kan irin abin da muka mata, bisa kan irin kunyar da muka bata, bisa kan matsayin da muka ɗaukar ma kanmu na cewa ke ba komi ba ce. To wannan abin ya sa ƙasar Faransa takan yi amfani da dukkan hanyoyi, musamman nasu na Turai. To babban hanya wadda ƙasar Faransa ke da a ƙasar mu ita ce wannan haɗin gwiwar wato ƙasashen Turai. Kun san dukkan ƙasashe suna da wakili, suna da ma'aikata a babban birni wadda take ta haɗa duka ƙasashen Turai. An yi amfani da haka, ƙasar Faransa ta yi amfani da haka. A daren jiya, Alhaji Usman Ibrahim, shugaban gidan talabijin, wato daraktan talabijin ta Nijar, ya yi wani babban sharhi a fannin a ta hanyar Faransanci, da harshen Faransanci nake so in ce. Sharhi ne mai ma'ana wanda ya faɗi ababe da dama wanda ya nuna irin makircin da ƙasar Faransa ta yi wato ƙalƙashin inuwar wannan ƙungiyar ta haɗin gwiwar Turai. Kuna tuni jama'a? To kashi. A jajiberin da aka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, kowa ya ji irin matsalar da aka samu. Ba irin abin da ba a mana ba bayan da muka kori Faransawa, muka kori jakadansu, muka kori sojojinsu. Kuna tune ranar da aka nuna ma 'yan Nijar a cikin talabijin wasu bindigogi, harshashin bindigogi iri-iri, makamai wanda ba sa da iyaka da aka kamo, aka samo, aka binciko a wata anguwa da ake ce ma Cangare ko a Yamai. Kuna tune da wannan aiko? Kun ga irin masibar kayan aikin da adda kwai. Har da motuna, moto sababbi ful wanda ake kai ma 'yan ta'adda. Da kuma motoci Toyota sabi ful ga su nan. A bar zancen bindigogi, a bar zancen na'urori, ababai ga su nan. Wanga duka a cikin Yamai aka binciko aka gani. Mu muna nan muna kwance. Ana ta ƙulla mana masiba. Allah dai ya tsare mu. Wannan duka Faransa ke bayan wannan, tare da goyon bayan haɗin gwiwar Turai. Ababe ga su nan aka yi ta yi wanda ba su da iyaka. An yi wani zaman taro a cikin wani babban otal, wani ƙaramin otal ko babba ne, ban san wannan otal da ake ce ma Aliya. An yi wannan zaman taro wai saboda a kawo horo zuwa ga 'yan ƙasa. Ashe wannan horon da aka kawo ba wani abu ba ne illa makirci na neman juye ma mutane hankali, na kawo kuma gawo goyon baya da ababe da dama na makirci. Aka yi wannan zaman taro a wani otal da ake ce ma Aliya. Akwai wata ma'aikata mai zaman kanta wadda ake ce ma cabinet. Wai fa ababen da ƙasar Turai ta yi, to kashi. Wani cabinet da ake ce ma Enso. Wane ne shugaban wannan cabinet kin? Wani ɗan ƙasar Faransa ne, Bafaransa ne mai sunan Yannick Deville. A nan anguwar Plateau wannan cabinet kin yake. Wannan cabinet kin da shi ne ake amfani, da shi ne ma'aikatar sirri ta ƙasar Faransa DGSE take amfani domin ta kawo makirci. A nemi waɗanda ƙwallowarsu ta juye, waɗanda talauci ya sha ma kai, a same su a juye musu ƙwallo, a aika su a filin daga na ta'addanci. An yi wannan cabinet ke a Yamai. Shi wannan Yannick Deville kin da shi da matarsa a yanzu haka suna Faransa, sun kasa komowa.
Bincike ne wai an yi amfani da wannan mutanen, an yi amfani da wannan wato ma'aikatu da daban-daban. Wannan kuma duka haɗin gwiwar Turai. A ranar 13 ga watan Mayu na wannan shekara, Mai 13 Mai 2024, kamfanin da ke kula da cimaka na kawo taimako da ake cema da harshen Faransanci namu a Nijar, OPVN. An aika wani babban an aika cimaka mota guda wato cike da cimaka domin ta kai ma taimako na gari da ake cema Bani Bangu. Cimaka ce da aka za a saida ma mutane a cikin farashi mai rahusa. Kun san gwamnatin Nijar ta yi wani abin nan, ta hudo wani tsari wanda ta saye cimaka ta aika ma talakawa a saida musu da farashi mai rahusa. To kashi. Wannan cimaka ta tashi daga kamfanin OPVN zuwa Bani Bangu. A tsakakar daji wajen tsakanin Bani Bangu da cikin dashin dai aka tsare su. Wannan mota 'yan ta'adda suka zo suka mamaye ta. Suna nan suna jayayya da direban, kuma sai wasu motoci su kuma guda biyu suka zo suna cike da cimaka. To kashi. Su wannan motocin guda biyu ba na OPVN ba ne, a'a. Ƙungiyar taimako na ƙasashen Turai ne wasu da suke zaman kansu masu kawo taimako, wato Programme Alimentaire Mondial. Wato ƙungiya ce mai kawo taimako a duniya, da irinsu ne suke amfani domin su kama kirci. Wannan motocin guda biyu suna cike da hatsi, da ina shi ko da dawa ne, cimaka dai. Suka aka yi katari su ma suka zo sai 'yan ta'adda suka kama su. Abin tambaya a nan shine jama'a, to kashi. Yaya aka yi katari da suka kama wannan motar ta OPVN sai su kuma wannan motocin na Turai suka zo masu ɗauke da taimakon nan na Turai na PAM? Ya aka yi haka? Biri ya yi kama da mutum. To kaji. Ai ba shi kenan ba. Da suka kama wannan motocin sai suka tambayi direban na motar ta OPVN suka ce mishi ai to kai kana doke da hatsi, mu motocin na hatsi, mu ai ba hatsi aka ce mana, ce mana aka yi wai wake ya kamata aka mana. Ka ji fa. 'Yan ta'adda suke tambayar direban OPVN wai suka ce mishi ai mu wake aka ce za a kawo mana. Hatta da motocin turawan wai ba su kawo waken ba, ai su wake aka ce za a kawo musu. Kenan an ce za a kawo musu kuma an faɗi ranar, ga lokacin, ga wurin. To kashi. Jama'a, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ƙasarmu, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da ba masu ilimi, masu binciko sirri na Nijar, Allah ba ku ƙarfin ci gaba da wannan aiki da kuke yi. Abu ne ga yanan an yi shi. Wannan ya nuna cewa shi wannan wakilin na haɗin gwiwar Turai wanda ƙasarmu ta kora, kuɗi ne yake nema ruwa jallo. Bayan da ya juya kuɗin taimako da aka aiko a kan Nijar bata tambaya ba, ya sa su hanyar da ba a ce ya sa ba. Ashe mutumin nan makirci gare shi, aka binciko ma ma'aikatar bincike ta ƙasar Nijar ta tono sirri cewa ashe ma ya ci bashi, yana da gidaje, filaye, gidaje wanda ana bin shi bashi. Wannan baturen da muka kora. Ashe cikin kuɗin ƙasashe da ake ba taimako yake fiddawa domin ya biya bashin da ke. Wannan biri ne yayi kama da mutum. Ababe ne ga su nan. Allah na tona sirri. To kashi. Sirrin kuma ba shi kenan ba. In sha ma Allahu za a ci gaba da tona musu asiri. Saboda Nijar ba ma kwana. Malamanmu ba sa kwana. Almajiranmu ba sa kwana. Magabatanmu ba sa kwana. Sarakan gargajiya namu ba sa kwana. Mu kuma na ƙasa bayin Allah ba ma kwana. Muna nan muna taɓaɓatu, muna magana, muna tsoma iyakatar bakinmu. To kashi. Insha Allahu za su yi kunya. Wannan abun da ƙasar Turai take nan tana yi, saboda Faransa ba irin hanyar da bata bi ba. Ta bi wagga hanya ta ga bata samu nasara ba. Ta bi wagga hanya ta ga bata samu nasara ba. Har takardun ƙarya, fasfor na ƙarya ta yi ma wasu suka zo filin jirgin Yamai aka kama su. Ba inda bata bi ba. Ba hanyar da bata bi ba. Ta kasa. To ai ba bari ba za ta yi. Mu kuma Ba bari ba za mu yi. To kashi. Allah Ubangiji ya tsare kaman general. Shafi na biyu a cikin wannan filin namu na Tokashi. Kuna tuni alkawalin da shugaban ƙasa ya ɗauka a lokacin da aka yi juyin mulki? Ya ce, in sha Allahu za a girka wani babban kwamiti na ƙasa wanda zai kawo, zai sa a yi wata babban muhawara. Muhawara ta ƙasa ga baki ɗaya wadda dukkan 'yan ƙasa za su kawo gudunmawarsu domin su tsaye da hanyar da ƙasar nan za ta ba gaba, nan zuwa gaba. To kashi, ai kuna tuni an yi kwamitoci, kowace jiha an ba ta 'yancin, an ba ta wuka, an ba ta nama, an ce ku yo mana raskwana, menene kuka gani ya kamata, me ya kamata a yi, menene kuka gani ba daidai ba, ababen da dai za a sawa a yi wannan babban zaman taro a tsamo waton tafiya wadda za a yi amfani da ita nan gaba. To, ranar 4 ga watan Oktoba shugaban ƙasa ya sa hannu bisa kan kudiri na girka kwamiti na musamman wanda zai shirya wannan babban zaman taron. Wannan kwamitin kuma a jiya an yi zaman taro inda akwai wakilan jihohi. Za a tattamna, a tattamna, a huddo hanyoyi wanda za a yi wannan zaman taron wanda shi ne ake cema Assise Nationale. To, kaji, ni dai gudunmawa ta ita ce zan ba da a yanzu. Tunda ban ga wani ban aika ba, amma za na amfani da filin Tokashi. Ni dai ba na fatar ganin an ce mana a yi gaugawa ko a yi maza-maza a ta yi zaɓe a ƙasarmu. Saboda ina ɗaya daga cikin waɗanda ne ke Allah wadda da al'amarin demokradiyya. Ina ɗaya da wanda ke cikin waɗanda ba sa ƙamnar mulkin farar hula ya komo yanzu a gaggauce. A'a. Wallahi tallahi summa tallahi ni dai wanga zaman taro ko da an yi shi a Nijar, ya kasance yawancin ku da kuka ba da gudunmawa, ya kasance kun faɗi magana ta cewa kad a kuskura a ce ma Cani ga ranar da za ka yi zaɓe a sabka mulki a ba farar hula. Ta kuma haka za a, saboda idan aka yi wannan zaman taro ta za a fiddo lokaci a ce to, mun ba da lokaci kaza ga ababe ga ababe a yi zaɓe. Wallahi ni dai ina cikin waɗanda ba na fatar a yi zaɓe a yanzu. A bar mu, mu ci moriyar ƙasarmu, mu ci moriyar arzikinmu, saboda irin tafiyar da sojojin nan suke yi a yanzu, billahi lazi la ilaha illa ban ga wani mulki ba wanda a yanzu in an yi gaugawa an hauda shi ma zai ci gaba da wannan abin da muke yi. Gaugawa ba ta da amfani. Haƙuri ya fi komi. A shekaran jiya an yi wata muhawara a gidan talabijin ta Hausa. Na tsamo muku kaɗan daga cikin wani bayani da Malam Sheikh Suleiman Muhammad ya ba da. Na ji daɗin ra'ayin wannan bawan Allah malam. Ku saurare shi.